Ƙarƙashin yunƙurinmu da muke so mu yi ranar 29 ga wannan watan, ba namiji, ba mace, ba babba, ba yaro, kowa ya zo ya tarayya. Kar ka yadda a yaudare ka, kar ki yadda a yaudare ki da sunan musulunci bai yadda da zanga-zanga ba. Shin musulunci ne kawo wannan democracy da muke ciki? Shin a cikin wayanda suke ce ba su yarda da ba, wa ya taba zuwa kawo maka agaji a halin da ke ciki ko kake ciki ko muke ciki na halin ha'ula'i, na yunwa, na tashin hankali, na tasku, na insecurity? Malamai sun ce ya halatta mu fito mu kaɗa zaɓe, ya halatta mu yi kaza, amma kuma mafita akan zaɓen su wannan 'yan siyasan, ko mu ce shugabannin, bayan lokacin da suke neman ƙuri'un mutane, ba abin da suke ganewa game da mutane. Hanya ɗaya ita ce lokacin da aka zo yin zaɓe, shine hanya mai nisa mafi kusanci a hanyar, kuma shine hanyar da za ku fito ku gwada ɓacin ranku ta hanyar zanga-zanga. Wannan kawai suke ganewa, amma bayan wannan ba su gane wani yare wa'annan mutanen. Ba abin da za su gane game da kukan da kake. To yanzu shikenan, ka ce zanga-zanga bai dace ba, ko in je in zauna a gida, shikenan sai a zalunce ni, a ce sanata kaza an ci kaza, ko wani shugaba an ba su kaza, an saya musu kaza, sai in ce Allah ya sa gindin bishiya ko a ɗaki na ko a wajen da muke hira ko guncin indomin mu. Shikenan a haka ne za mu ga canjin? A'a, dole sai na fito, dole sai ka fito matashi, dole sai mun fito mun zo mun gwada ɓacin ranmu, mu wuni mu sha rana domin mu yi haƙuri, mu sha ruwan sama a rana domin mu yi haƙuri, mu sha iska a waje domin mu yi haƙuri, goben mu ta yi kyau. Ni da kai ne muke da matsalan za mu yi aure, ni da kai ne mun yi karatu ba mu da aiki, ni da kai ne ba mu da gida, ni da kai ne ba mu kaza. Wa'incan da suke ce bai dace ai abin nan cikin malamai ko ku ba mu nan, duk suna da wani abubuwan rayuwa, sun ma san halin da ake ciki ne. Su fa a turo musu kujerun su je umara, a turo musu kujerun su je aikin haji, aikin su kenan, kuma ba su allowance da yake ƙarshen wannan kujerar. Ni da kai ne kuma muke tunanin ya za mu yi mu gina goben mutum daga yau. Idan muka zauna shikenan sai dai mu ce Allah isa. To shikenan, canji dai zuwa haka ba zai taɓa zuwa ba. Dole sai mun fito ta hanyar da ya dace, mun biyo gungun ƴan uwanmu matasa, kar su fito mu mu ware musu zani a gida mu zauna muna jiran su. A mu fito gaba ɗaya. Yayin da muka fito ne a ga yawan mu, a ga tsayuwan mu, a ga dogewan mu, a nan ne duniya ta shaida ashe fa muna cikin kangi, muna cikin zalunci, muna cikin tasku da tashin hankali. Amma muka zauna muddin a gida ba mu komai, kawai muna shiru muna ce to Allah ya saka mana, Allah ya canja mana, wallahi ba za mu ga canjin nan ba. To babban shawarar da dan bayar wa su malamai, galibi lokacin siyasa ai da dama sun fito sun ce ai Muslim Muslim. Al'umma da dama suka kyautata mun tsammani, su ma malaman muna kyauta tsammanin eh da gaske hakan ne, eh da gaske sun yi bisa kyakkyawan niyya ne. To amma da aka zo aka samu matsala, waye a cikin su ga ya sake fitowa? Shi dai Tinubu yanda ya je National Mosque na 'yan Izala, ya je na 'yan Jos, Kaduna Jos, ya je Central Mosque, ake ganin su a gun manya-manyan mutane su Sheikh Dahiru Bauchi su waye. Kun sake ganin Tinubu ya koma ne? Bai koma ba. Su sun koma wajensa? Ba su koma ba. Ai kun ga taron malamai da suka yi lokacin da aka samu matsala na Nijar, kar a yaki Nijar, ai sun je da suna ɗaya. To amma sun je da sunanka da sunana a matsayin halin da muke ciki, ba ni iya ci, ba ka iya ci, ba ki iya ci. Sun je da wannan sunan? Ba su je ba. To saboda haka kar ka yadda su yaudare ka da wannan magana cewa addini bai da zanga-zangan ba. Eh, addini ma bai zo da democracy da muke yi ba. Amma akan democracy da muke ana ganin su a ba su a kyautata musu, har ma su ce ga wanda ra'ayinsu ne yake kai. Saboda haka mu ma zanga-zanga ra'ayinmu ne da yake kai. Saboda haka su ƙyale mu, in ba za su fito mu za mu fito. Amma kar ka yadda a yaudare ka kai matashi, goban ka za a maka da a dunkushe maka. Kar ka taɓa yadda. Sannan shawari zuwa ga 'yan uwana matasa shine, wannan abin da muke so mu yi ba fa muna so mu yi don mu huce haushin mu akan wa'insu ba ne. Kar ka kasance ka fito zanga-zanga hankalinka na kan dukiyan wani ɗan kasuwa. Kar ka fito zanga-zanga hankalinka na kan wani jami'i na hukuma. Wayannan 'yan sanda, sojoji, civil defense da dukkan wayannan jami'an tsaron, wallahi ɗaya suke da mu, kasuwannin mu ɗaya, asibitin mu ɗaya, makarantun 'ya'yan mu da mu da su duk ɗaya ne. Saboda haka duk raɗaɗin da muke sha suna sha. Kada ya kasance mun fito zanga-zanga a jefe su ko zagi, a'a, ba wani abu. Su ma ba za su hana min zanga-zangan ba. Dokan ƙasa ya halatta mana mu yi cikin kwanciyar hankali, peaceful dami. A fita a je duk gunda ya kamata a zaga, mu yi rubuce-rubucen mu na gwada ɓacin ranmu, na gwada zaluncin da muke ciki. Amma kar ka yadda ɗan uwa matashi ka zo ana zanga-zanga ka afka wa shagon wa'insu ko wasu al'umma daban dan ba yaranka ba, ko wasu al'umma daban ba addinin ka ba, ko wasu al'umma daban da kake ganin su suna cikin sauƙi na rayuwa. Ko da mutum ya ce shi baya tare da zanga-zangan nan sai ya buɗe wajen kasuwancinsa, to kar a far masa. Ba ruwanmu da wajen kasuwancinsa. Amma mu abin da muke kyauta tsammani wa wannan abin da damin shine hanya ɗaya da ya rage mana wanda za mu gwada ɓacin ranmu, mu gwada muna son a samu mafita. Balle kuma alhamdulillah, idan ka ga mention ɗin abin da aka yi guda 11 ne ko 13 ba na manta ba, daga duk abu ne wanda ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafe ki. Ashe kuwa Bai dace mu zauna a gida wai mu ɓata tunaninmu ba. Sannan in mun fita, ba ruwanmu da kayan wa'insu. Idan mun fita, ba ruwanmu da cin mutuncin wani ko zagin wani. Duk ba dan wannan bane. Mun fita ne domin abin da yake ranmu na tashin hankali, na kunci, na tasku da muke ciki, mu gwada ɓacin ranmu. Sanadiyan wannan kuma, wala Allah wannan yaran kaɗai za su iya ganewa, ya su gane. Amma hukuma, mu muna so mu ba su haɗin kai, su ma su ba mu haɗin kai. Duk tare muke kasuwanci, tare muke zuwa asibitika, ƴaƴanmu da ƴaƴansu karatu tare ake, duk wahalar ɗaya ake sha. Saboda su ba abin tashin hankali bane a wajenmu. Wanda abin tashin hankalin su ne wanda suke kan madafan iko, su ne muke so su gane. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.